Idan ka ce kaza haramun ne, to yana cikin abin da ba a yin, ba wani iji ko in haram haram ne, in halal halal ne. To da haka sai ke cewa wal mut'a, shi wannan mutu'a, to ga nan zai fassara muku ma'anaha, ma'ananta an yi tazawwaja mar'atan, mutum ya auri mace muddatan tawila au kasira, na ɗan wani lokaci mai yawa ko kaɗan. Wa ba da hayantahi zawaju tilqa'iyan, shi ba ta hanyar saki ne ake kare da auren ba, yana karewa ne da gwargwadon kwanukan da aka aji. Wala ya hataju ila talaq, baya buƙata a rubuta saki. Temporary marriage kenan. Misali, idan an tsara za a yi auren mutu'a wata ɗaya, yanzu muna 4 ga wata ko? To zai a ce zuwa ɗaya, zuwa ƙarshen wannan wata ko 30 ga wannan wata ta July ko? So 30 ga watan July na cika, to auren ya mutu. Sai dai in ana so a sake sabanta ta, sai a sake zuwa a je gaban limamai a sake kullata. So wannan shine yadda auren mutu'a yake, sabanin wa aure nawa na sunna. Eh, sosai. Ai gaban limamai yake zuwa daura. Ai yadda kaga ake daurawa aure, su ma haka suke yi. Ba wai kai ne kawai za ka ga wata ana zuwa a daura aure kamar yadda kake ganin ana daura aure, sai an shirya da wacce kake wannan. Yanzu ka je ka yi sashin ko a YouTube, za ga bidiyoyi na shi a Iraki ko kuma a Iran, za ga ana zuwa a zuwa daura. An gama shi kenan, a sha shayi, sai a tashi a ce to zuwa lokaci kaza au ya kare. Kaga ai akwai fitina ciki ko? Wato na ban zauna ba yau, na so in zo da wasu littafan Shi'a kaman guda uku haka, sai in karanto muku wasu ƙazaman dokoki da yake da alaka da mutu'ar. So tun safe ban zauna ba gaskiya. To shi yasa da zan karanto muku wasu ruwayoyi a cikin littafan na Shi'a, sai ku ji yadda ya halatta a yi hadda matan aure da yarinya karama sosai. A cikin littafin su akwai wannan. Eh, ba kun taba ji, ba ku taba ga, ku ga wani labari da ya yaɗu a cikin Bauchi ba, maza suna ba da auren aran matansu? Ai yana da asali a Shi'a. Yasa da zaka bincika za ga wannan mutanen yan Shi'a ne. Saboda su a wajen su ya halatta a yi mutu'a da wa hatta matan aure. Ya halatta a yi mutu'a da ƙaramar yarinya. Eh, ƙaramar yarinya ya halatta in dai ta yarda, iyayenta sun yarda, ba matsala. Shikenan, dan halal ne a wajensu. Normal ne. Wancan littafin mai suna Lillahi Thamma Littarikh, Wallahi Thumma Littarikh, na wannan malamin da ya bar Shi'a, wani babban malami ne ya bar Shi'a, ya tuba ya bar Shi'a, da yana fita daga Shi'a sai zo rubuta littafi mai suna Lillahi Thumma Littarikh. Ai da ƙarshe sun kashe shi. Eh, da ƙarshe sun kashe shi ai. Saboda a cikin littafin ne ya tattona asirin abubuwan da ke wakana a cikin aƙidar tasu ta Shi'a. Amma za ka karanta ƙarshen littafin an kashe shi. So shi ne ya rubuta wannan littafin. Wannan littafin da kake ganin ta ya zame wa Shi'a bala'i. To tana nan a kasuwa, ni ma ina da ita, na taɓa zuwa ina ga da ita wajen karatu irin nan wajen. Na da yi hujja da ita. To da na taho da littafin shi ma, da zan buɗa muku irin jawaban da ya game da mutu'ar shi ma. Dan a ciki yayi wasu jawabai da suke da matuƙar muhimmanci game da mutu'a. So in mun taɓa, so in mun zo karatu na gaba za mu ɗan haska kaɗan a gurguje haka, sai mu ɗan kawo wasu, saboda ka san su matsalar Shi'a, za ka zo ne ka faɗi magana, shi ɗan Shi'an Najeriya sai ya ce maka ai ƙarya ne, saboda shi bai karanta ba. Sannan wani Shi'ar a nan ya tsince ta, bai ma je can ya ga ya ake Shi'ar ba. Da haka in ka kawo mashi wani abu da hatta so a can ba matsala ba ce, shi a nan sai ya karyata. Shi a nan sai ya karyata. To a nan wajen idan muka kalli wannan abin, sai ya ce to wannan kwanan Na wato ainihin da aka sa ya ƙare, to aure ya ƙare, baka buƙatar sai ka sake ta. Kanatil mut'atu ja'izatan fi awwalil islam. To maganan farko, mutu'a da ya halatta a farkon musulunci, ana yi. Farkon musulunci ya halatta. Thumma harramaha annabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Khaybar. Da aka je gazwa yaƙin Khaybar, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haramta ta. Yace to daga yanzu ku daina. Abu biyu ya haramta a ranar Khaybar. Abu na farko, ya haramta auren mutu'a. Abu na biyu, ya haramta cin naman jakin gida. Eh, da ana ci. Sai annabi ya ce daga yau haramun ne mutum ya taki mace ta hanyar mutu'a, sannan kuma haramun ne mutum ya cin da jakin gida. To wannan maganar da annabi ya yi, thumma abaha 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 aha yawma fathi Makka. Sai daga baya annabi ya zo ya sake halatta mutu'ar ranar da aka yi wa fathu Makka. Thumma harramaha, daga baya sai zo ya sake haramta ta tahriman mu'abbadan, haramci ta gaba ɗaya. Daga nan annabi ya ce hiya haramun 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 ila yawmil qiyama, ta zama haramun har kiyama ta tashi. Fa hiya awwalan kanat halalan, farko da halal ne. Thumma hurrimat, daga baya sai aka haramta ta. Summa me ubihat, daga baya aka zo aka halatta ta. Summa hurrimat ilal abadi, har zuwa har abada. Wa ajma al muslimuna ala tahrimiha, musulmi sun hada akan haramcinta. Wa annaha nikahun batilun, wannan aure ne da aka daura ta dalilin ƙarya. Wa ijma'ul umma ala tahrimiha, malamai gaba ɗaya da al'umma sun hadu kan haramun. Lam yukhalif fiha illa shi'a al-ja'fariyya ar-rafida, babu wanda ya saba wa khilafuhum ko lam yukhalif fiha ko babu wanda suka saba illa ash-shi'a al-ja'fariyya ar-rafida, sai shi'a ja'fariyya wanda su ne ake cewa rafidawa. Aya sun kasu wajen fiye da 10. Shi'a sun fi 10 a kasuwar da suka yi. A mafi kusa shahararru da su ake da su akwai shi'a ja'fariyya wanda ita ce wannan, akwai shi'a imamiyya, akwai shi'a isnai ashariya, akwai suriya. Sannan akwai wannan ita ce tafi hatsari, ita ce shi'ar Siriya. Don su ko sallah ba sa yi ba sosai, ba sa sallah. Sannan sun fi kowa tsanan ahlus sunna. Shi yasa kaga a lokacin da Bashar Assad ke mulki, ahlus sunna sun sha bakar wahalar da hatta Yahuda ba su musu wannan abin. Da shi'a sosai ma kuwa, shi'a sosai, muguwar shi'a ma kuwa, dan ko sallah ba sa yi. Kisan da Bashar Assad yawa ahlus sunna a Syria, Netanyahu bai yi wannan kisan ba. Duk abin da kaga ana a Gaza nan, to abin da wannan Bashar Assad ya yi a Syria, wallahi Netanyahu bai rabin abin da ya yi ba. Saboda malam sai an ɗauko mutum za a zo a saka shi a rami a ce ka ce la ilaha illa Bashar, ko ka faɗa ko abin da ya kada ranka. Shine shugaban ƙasan a Syria. Ba sai shine la ila ba maganar la ilaha illallah a lokacinsa. Eh, kawai ba abin bauta sai shi. La ilaha illa bidiyoyin da suna na lokacin da muna makaranta da ana ta nuna mana lokacin ba media, sai dai kawai a tura maka ka gani. Za ka ga a zo da zarto ta yankan katako, za a jera mutane kaman 10, duk ahlus sunna ne. Kawai sai ka ga an sa a wuyansu kawai zarto da ita ake yanka wuyansu. Za a zo a buɗe rami guda a haƙa, a zo a turbaba mutane a binne su da ransu. Duka wannan lokacin Bashar Assad, saboda ƙiyayyar lokacin kuma ya samu goyon baya daga hannun Iran da kuma Hezbollah a lokacin. Shi yasa kaga Syria Ahlus Sunna, in ka ji Ahlus Sunna a Syria yana cewa shi ba ruwan shi da Hezbollah saboda tana fada da Isra'ila, kamar uzuri, saboda sun ga bala'i. Yasa kaga da Ahmad Shar ya samu mulki, in ka lura yanzu suna bi suna kakkama mutanen da suka yi irin wannan kisan gilla ɗaya bayan ɗaya. Ahlus sunna ne, shine Ahmad Shar'a, shine yanzu shugaba a Syria.
Akwai wanda aka kama na ƙarshe ƙarshen kusan na ƙarshe ƙarshe, ana ce mishi zai sunan shi gashi ya shige mun. Shi har bidiyon yana na a YouTube, mutane yake zuwa ya kama, ya buɗe, ya haka rami kamar sokawe kawai, sai ya kama kai, kulle maka hannu ta baya, sai ce ka fada, kana fada sai bi ka da bullet. Dama ga taya an sa da wuta komai, ya babbake, sai ya sa a rufe ramin. Haka ya dinga yi. Wayannan su ne Shi'a da ka san su da suka fi kowa kin Ahlus Sunna. So shi ɗan Shi'a in ya ji Ahlus Sunna na magana akan shi, shi bai san me dan Ahlus Sunna ya gani ba. Haka kaka bai ƙasar Iran ne. Iran ai daula ce ta Ahlus Sunna asali. Asalin ta Ahlus Sunna ne suke da gwamnati a cikin ta. Ai juyin juwa hali Khomeini yayi juyin mulki, ya kifar da gwamnatin sunna, ya halatta duk malamin da ka sani a yankin Iran, sai da aka ba aka je aka yanka shi, aka yanka shi. Duk sun bi sun je sun yayyanka mutane. Malamai haka aka dinga sa su, ana sa su a mambari suna huduba akan abin da ya shafi. In ba baka yi ma yanka yanka ka za a yi. Da wanda ma kwata kwata ba a bashi zabi ba, an bi su duk gida gida ana bin su ana yankawa. Da haka Shi'a ta kafu a Iran, amma asali daula ce ta Ahlus Sunna, daula ce sunna sunniya. So malam, ana tarihin Shi'a, so wani abu ne wanda mutane ba su san shi ba sai kawai faɗan Iran da Amerika a yanzu. Amma a yanzu Shi'ar da take Iran Shi'a ce da take cakuɗeɗe, kowanne da nashi. Akwai masu sassaucin ra'ayi kamar Shi'ar Yemen, wanda za a ga su sun mafi kusa da Ahlus Sunna. Su bambancin da sunna kaɗan ne ma Shi'a ce, amma su suna da kusanci da Ahlus Sunna. So akwai ire-iren wayannan da suke da sassaucin ra'ayi wanda za a ga abin da ya bambanta su da Ahlus Sunna kaɗan ne. Amma kamar Shi'am da aka fi a Najeriya ita ce Shi'a Imamiyya, wanda ita ce Zakzaky ke yi, wanda shine ya ɗauko ta ya kawo, shine Shi'a Imamiyya. Su kuma wannan kawai abin da suka fi shahara kai zagin sahabbai, rashin kunya da tsiwa wa sahabban manzo Allah. Ai suna cakuɗa ne su wannan. Suna cakuɗa ne, akwai shi'o'in kala-kala. Za a ga iya ganin wannan a gwamnati, wannan ma yana da matsayi a gwamnati, duka kowa da nashi da irin shi'ar da yake yi. Akwai kuma Shi'a Fatimiyya, Shi'a Fatimiyya wanda su ɗan Imamu na Fatima ne. To suna nan su ma da irin tasu mazhabar da irin tasu fahimtar. To duk suna nan da wannan fahimtar ta suke da shi. Sai sa daga cikin aƙidar Shi'a Imamiyya ta Zakzaky shine Juma'a, sallar Juma'a bata halatta ba sai Mahdi ya bayyana. Wannan shine ka'idar su. Yasa za ga baka taba ganin Zakzaky ya sallar Juma'a ba. Ba sa Juma'a. Sai dai wasunsu da suka zo ne sai suka gyara fatawar, suka ce a iya yi saboda lalura, amma ba wai dan ta halatta ba, ba wajibi ba ne. So a wajen su sallar Juma'a ba wajibi ba ne. Da haka ba za ka taba ganin limamin Shi'a ya hau mumbari in dai Shi'a ce Imamiyya wai ya hau yana hudubar Juma'a ba. So a wajen su sai Mahadi ya bayyana sannan sallar Juma'a take halatta. Matuƙar hatsari. So wasu suna da sassaucin ra'ayi, wasu kuma ba su da shi game da Ahlus Sunna. So sannan sai ce a nan bayan an yi wannan wa ajmal muslim sai Ja'fariya ko humul ladina khalafu fiha, su ne suka saba, wa khilafuhum la ibrata fi bihi. To sabanin sahaba babu abin lura, dan su suna ganin ya halatta Ja'fariya, suna ganin ya halatta ayi muta. To na ruwan mu ai magana su babu abin lura a cikin ta tunda ba nasu suka kawo ba. Wala qimata lahu, babu qima. Fal ijma'u wan nasu ala tahrimil mut'a. Ijma'i ya tabbata mutu'a ya haramta, kai kawo wanda ya halatta. An bayyanta wa hiya nikahun batil, aure ne lalatacce, wala ha hukumu zina, hukunci su ɗaya da zina. Da aka yana shari'ar musulunci ne duk wanda aka kama shi ya mutu a jefe shi za a yi taba aure. In bai taba aure ba a mai bulala ta 100 saboda matsayin zina ne.
Qauluhu, inda ya ce mut'atun nisa, almut'a kenan, yakhruju zalika mut'atul hajji. To zaka cire mutu'ar hajji a ciki. To a nan ne sai yan Shi'a suka shigo da wani dalili, har ma shekarun baya suka so su rudi social media, duk da lokacin social media ba irin ta yau ba ne. A lokacin da WhatsApp ke tashe, lokacin kasa mutane sun fi yin WhatsApp, kowane karatu a WhatsApp yake yawo. Akwai group group ta malamai, mutane sun fi mai da hankali a nan kafin wa'innan. Lokacin ba ma TikTok, Facebook ma bai gama kankama sosai ba. Duk lokacin gwagwarmayar da muke da Shi'a da martani da muke wa juna a cikin WhatsApp group na WhatsApp muke yin shi. Dan akwai wata group da ina ga har yanzu bai goge ba, sama da shekara, kusan shekara 10. Sunan group din shine da 'yan Shi'a ne, da malaman Shi'a ne, da malaman sunna, da ɗaliban sunna a cikin group din. Amma mu muka assasa group din. Sunan group din shine Al-Shi'a As-Sunnatu wa Shi'a fil Mizan, sunna da Shi'a a mizani. So akwai wani malami ɗan Nijar, ana ce mishi Konni, sunan shi ɗan Konni ne, sunan shi dai na manta, Ismail Konni. Za a gan shi a media, ya shahara da zagin Sayyidina Abubakar. Dan Nijar ne. So mun sha bugawa da shi. To tun a lokacin ma ni ban ma ba a cika damuwa da profile na ko hotonka ba. Mun sha bugawa da shi a wancan shekaru. To ni sai na gan shi a media kwanan da ma sai na tuna ai lokacin nan da shi muka dinga bugawa game da kaddiyar sahabbai da sauransu. To ya tsani sahabbai fiye da nake tunani. Dan kwanan nan na ga wani bidiyon shi yana zagin Sayyidina Abubakar da Umar. Karara yana ambatar sunansu yana zagi. So shi wannan shi an tashi ta tsananta. So wannan al'amari na abin da ya shafi